Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Kai haƙuri don Allah. Ya isa haka! Tun da irin halinka mara godiya ga Allah. Saboda ka samu matsala a rayuwanka? Ka san babban matsala tunda baka san darajar ɗan adam ɗan uwanka ba. Ka wulaƙanta ni. Ka musguna min. Ka muzanta ni. Ka cutar da ni tare da abokan aikina da suka maka aiki a baya.
Mummy, har yanzu shiru ko?
To yanzu haka kake so a yi, Jamil? Kana buƙatar ma'aikata ne daga wajena?
Dole a samu mai aiki, Mommy. Tunda kin san kina da busy schedules na maganar kasuwancinki.
Ai baka ɗauki hanyar da zaka sauƙaƙa min ba. Ka kori kowa, ka hana kowa zuwa. Dole in tsaya in yi aikin da suke yi maka. Tunda na san cewar ni dai ba za ka kore ni ba ko?
Amma Mommy, kin san ba zan zira ido in ga harkar kasuwancinki ya tsaya cak ba.
To in ba haka ba ya kake so a yi, Jamil?
A nemo mun mai aiki wanda zai ci gaba da kula da ni.
Ban zauna ba tun lokacin da ka riga ka kori Shakur. Dole ne in zauna in yi maka aikin da suke yi maka.
Ki haƙuri, Mommy.
Ni baka mun laifi ba. Amma ma'aikata da ka sallama ka yi musu laifi, ka tafka babban kuskure. Laifi ɗaya ake tak yi maka sai ka sallami mutum.
Saboda sun ganni gurgu. Saboda sun ga ina cikin damuwa. Saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu? Wa ya kai ka samun soyayya irin tamu? Wa ya kai ka arziki da kwanciyar hankali da jin daɗi a cikinsu?
Suna da lafiyar, Mommy. Suna jin daɗi. Suna walwala. Suna yin abin da suke so. Suna zuwa inda suke so a lokacin da suke so. Saboda ni sun ga komai sai an yi mini. Shi sa suke wulaƙanci. To menene amfanin dukiyar?
Ka kwantar da hankalinka, sun samo maka mai aiki daga nan zuwa gobe, insha Allah.
Menene ba na yi muku daidai gwargwado iko na a rayuwarku?
Amma sakamakon jarraba ku in yi tashi fitowa sai raina ya ɓaci. Ku tausaya mun mana.
Ka yi haƙuri malam, insha Allahu za a canja, za a gyara in Allah ya yarda.
Ƙarfi na riga ya ƙare yanzu, ga tsadar rayuwa yanzu, komai ya ta'azzara.
Ya haƙuri baban Allah da za mu tafi.
Ya haƙuri Abba.
Ruma Sawu, lafiya kike kuka? Me ya faru?
Wannan shine dalilin da ya sa kika ga ina zubar da hawaye. Saboda ƙarfin shi ya ƙare. Babu abin da zai iya yi. Ni kuma tun lokacin da na gama karatuna na diploma ban samu aikin yi ba. Kin san cewa ba kasafai masu karatun diploma suke samun aikin yi ba a ƙasar nan tamu.
Haka ne. Ki duba ki gani masu digiri ma a wannan ƙasar tamu ba komai ba ne.
Kowane irin aiki na samu a yanzu zan iya yin shi matuƙa bai saɓa shari'ar musulunci ba.
Kin san Alhaji Mai Nage?
Mai Nage dai? Na san shi mana. Ai babu wanda bai san Alhaji Mai Nage ba.
To, akwai aikin yi a gidan shi.
Saboda mu samu sauƙi, shi yasa na amince zan yi aikin nan, Baba. Ƙarfinka ya riga ya ƙare. Kana buƙatar wanda zai taimaka ma.
A'a Rumusa'u, wannan ba hakkinki ba ne. Abin da ya dace da ke, ke dai ki zaman gidan miji kuma ki biyayya a gare shi. Kuma me mutane za su ci?
A halin da muke ciki yanzu, ba za mu duba maganar da mutane za su faɗi ba. Halin da muka tsinci kanmu a ciki shi za mu duba.
Ka yi haƙuri malam, ka ba ta dama ta yi aikin nan, ko za ta sama maka sauƙi.
Shikenan, na baki izini ki je ki aikin, amma abin da nake so da ke Rumusa'u, a duk abin da zaki, ki ji tsoron Allah.
An samu? An sanar da mai aikin yanayin aikin da kuma haƙurin da zai yi? Ban gane ba. Kana nufin ka ce mun mace ce? An sanar da ita kuma har da haƙurin da za ta yi?
An faɗa min tun daga farko har ƙarshe.
Kuma kin gamsu cewa aiki ne irin na mata?
Ƙwarai da gaske Hajiya. Yawancin aikin gida ya danganta ga mata ne.
An gaya miki halina?
An faɗa min, amma ban gamsu da hakan ba. Na fi gamsuwa da abin da idona ya gani.
Duk abin da suka faɗa miki a kansa gaskiya ne. In ma kika yi karo da waɗansu masu jin nauyinki, za su iya ɗauke miki waɗansu halayyar shi. Ba shi da daɗin zama, kuma ga shi da takurawa, ga shi da saurin fushi. Ina fatan duk sun faɗa miki.
Kuma baya afuwa.
Da alamun kin san shi da yawa. Kuma a haka kike tunanin za ki iya rayuwa da shi?
Rayuwar neman halak tana da tsananin wuya. Haka duk wata tafiya tana da nata yanayin. Na ji a raina zan iya jure iyawata in dogara da kaina ba tare da wani ya taimake ni da komai ba. Ina so in sutura kaina da kyakkyawar sutura ba tare da haramci ba.
Shikenan. Wannan shine Dr. Nazir. Abokin shi ne tun suna yara. Kuma likita ne. Za ki anshi nambar shi yanzu? Saboda idan Jamil ya tashi babu lafiya wata rana haka, shi za ki kirawo. Yana zuwa ya duba shi a sati sau uku. Mun gode Ruma.
An gaya miki bani da haƙuri?
Idan an taɓa ka ba?
Ba gaya miki haka kawai nake rigima ba?
Ka san kowane ɗan adam da irin yadda Allah ya yi shi. Wani zaka same shi mai fushi, wani mai faɗa, wani kuma mai haƙuri.
A wani ɓangare kika aje ni?
Ɓangaren da ka haska ne.
Wani ɓangare kika zaɓa?
Kowanne.
Dole sai na ci ne? Ba zan ci ba.
Cin abinci yana ɗaya daga cikin manyan hujjoji da masana lafiya suka faɗi cewa yana ƙara lafiya. Rashin cinsa a kan lokaci tamkar a ce gona ce ba a bata ruwa.
Kina da asara ne idan aka rasa ni?
Na Ki asarar wasu tamkar tawa, musamman ma a ce ɗan uwana musulmi.
Ba ki da hurumin da zaki tirsasa ni in yi abin da ban ga dama ba. Ko kina tunanin kina da shi?
Kai haƙuri. Rahina, aikin nan gaskiya yana da wahala. Gashi wanda ake kula da shi bai da haƙuri ko na minti ɗaya.
Haƙuri zaki, na tabbata nan da 'yan kwanaki zaki saba.
To Rahina, zan jarraba yin hakan. Amma fa gaskiya muskili ne.
Shikenan, kar ki damu. Idan kika dawo za mu tattauna. Zan baki shawarar yadda zaki mishi.
Shikenan, na gode.
Amma kina ɗaya daga cikin waɗanda ba sa cin jarabawa a makaranta ko?
Me kake so nema?
Ko kuma me kike so ki ba?
Me kake buƙatar nema?
Haka ake bacci a ɗaki da fitila a kunne? Me yasa mutane ku don kun ga lafiyar ku ƙalau sai ku riƙa ma irin wulaƙanci?
Ka yi haƙuri, na ɗauka za ku yi bankwana ne da Hajiya. Don haka na bar maka fitilan a kunne, bai kamata in baka a duhu ba. Amma da Allah ka yi haƙuri.
Ko kuma jahilci da rashin ilimi ba?
Hello? Gani na kuma? Kamar yaya? Da Allah malam ka yi haƙuri, an kira ni zan koma. Ga fa.
Na ɗauka aiki kurma ce, shi sa na ƙyale ki muga ko za mu iya kwana a haka.
Ka yi haƙuri, me zan yi ma?
Ruwa nake so in sha.
Ruwa?
Eh. Ko bai kai matsayin da zai hana ni bacci ba ne, ko kuma bai kai matsayin da zai iya saka ni cikin wani hali ba.
Ya kai. Sai me kuma?
Kina rigakafi ne don kan na ƙara kiranki? To ki yi haƙuri. Ni ma saboda bani da ƙwarin da zan iya zuwa in yi ma kaina abin da nake so ne, shi sa na kira ki.
To kai haƙuri.
Rahina, wallahi gabaki ɗaya rayuwar ta fara damuna. Gaskiya Rahina na fara sarewa. Gaskiya Rahina na fara sarewa. Ban sare ba yanzu, amma na fuskanci idan za a ci gaba da tafiya to zan sare. Maina bai kai full geji ba, ba zan iya jure komai ba. To shikenan, ba komai, insha Allah. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam.
Sannu da dawowa, anti.
Sannu da zuwa. Ya karatu?
Alhamdulillah. Anti, daga gani kin wahala, kuma saboda mu kika shiga wannan wahala. Insha Allah ne da Kabiru ba za mu ba ku kunya ba.
Ba komai Rabi. Jarabawa ma da kuka faɗi na san ba da gangan ba ne.
Amma dai Alhaji, tun da yanzu dai ka dawo, ai ba za ka koma nan kusa ba ko?
Eh to, zan fita, but abin zai zama very brief, ba daɗewa zan ba.
Kuma?
Eh, zan je nan Asian Tigers ɗin nan wajejen da China and co. Ina da meeting da wasu business partners ɗina ne, kin gane?
Ma gaskiya Alhaji, gaskiya baka damu da halin da yaron nan yake ciki ba, ko kuma baka damu da mu ba kwata-kwata a cikin gidan nan. Da ka da ka tafi?
In ba a fita ana harkokin ana gudanar da al'amura, za a iya ɗaukar nauyin gidan gaba ɗaya da iyali da ma shi da yake wannan abubuwan. Eh? Ai ba wani daɗewa zan yi ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ina kwanan ku?
Lafiya lau.
Wace ce wannan kuma?
Sunanta Ruma Sa'u, sabuwar mai kula da Jamil ce.
To to to, Allah sarki, to sannu ko?
Yawa, sannu da dawowa.
Ɗauki shayin shi ki kai mishi.
Wani irin shashanci banza ne zaki bani shayi da zafi?
Don Allah ka yi haƙuri, bari na fifita ma.
Ba na cin abincin da aka fifita. Kuma ban yi miki kama da wanda zai ci abincin da aka fifita. Na ga alamar ƙwaƙwalwarki tana buƙatar tunatarwa, to zan ci gaba tunatar da ke.
Me kuma ke faruwa ne?
Shashancin nata ba da ta saba yi min shi ta min yanzu.
Jamil, ka san cewa fa ita ba a irin wannan gidan ta rayu ba. Dole da bambanci da irin rayuwarka. A hankali za ta gane yadda rayuwar gidan nan take. Dan Allah ka dinga haƙuri. Ruma, ya ɓata miki rai ko?
Ko kaɗan. Aikina ne in faranta mishi a kowane irin yanayi ake ciki.
Kuma in Allah yadda za ki ga ribar haƙurin, ke dai ki yi haƙuri. Haƙuri wataran sai labari.
Na gode, doctor.
Ba damuwa. Ni zan tafi asibiti. Duk abin da yake akwai ki kira ni a waya, kowace irin matsala ce ki gaya min.
To, doctor.
Ruma, don Allah ko me Jamilu ya miki ki yi haƙuri. Kar ki fishi ki ce za ki bar gidan nan.
Ba komai.
Akwai wasu abubuwa da kake yi wanda ina ganin bai kamace ka ba kuma bai cancanci ka riƙa yin su ba. Hmm?
Sai zama kamar wani izgilanci ko kuma rashin godiya Allah ma dai gaba ɗaya. Ka gane?
Baba, suna da ƙafa, suna yin motsi, suna yin abin da suke so a lokacin da suke so. Saboda haka.
Kaga, kaga. Ka daina faɗa haka, wannan sai zama kamar wani kishi kake yi da su ko kuma ma rashin godiya Allah. Duk irin abin da wani ke samu, babu abin da baka samu. Abin duk da mai kafa yake da shi, ba wanda baka da shi. Duk ƙasar da za su je kaje, me kuma kake nema a rayuwa? Haba.
Baka so na, baba.
Eh?
Baka so na.
Ba na son ka. Duk irin abubuwan nan da nake maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa ba na ƙaunar ka?
Ruma Sa'u.
Na'am.
Ki zo, ina son ganin ki ko? A tashi ki zauna mana. Ruma Sa'u, zauna sosai, magana za mu yi. A matsayina na 'ya mace, na san akwai ciwo irin abin da Jamil yake yi miki.
Ba a yi min komai ba, Hajiya.
Kar ki ɓoye min komai, domin Dr. Nazir ya gaya min komai.
Ba komai, Hajiya.
Akwai komai, don yana daga cikin ciwona a yi wa mutum abu ya kasa furzarwa. Ya bar shi a cikin ran shi saboda ba yadda zai yi. Na san kina yin shiru ne saboda kin gamsu za ki iya zama da shi ta kowane hali.
Ba komai, Hajiya. Ban kalli hakan a matsayin damuwa ba ko ɓacin rai. Ni tausayinsa ma nake ji.
Kamar mu nan kenan yadda muke tausayin shi da ni da mahaifinsa. Shi yasa ba ma iya taka mai birki ko kuma mu dakatar da shi daga yin wani abu mara kyau.
Allah sarki.
Na gode, Ruma Sa'u. Saboda haka nake so ki ƙara jajircewa, ki yi haƙuri. Saboda Jamil ba haka yake ba. Insha Allahu zai canza.
Ba matsala, Hajiya. Insha Yi haƙuri don Allah, bari na amsa wayan nan. Amma wa alaikum salam, Rahina. Lafiya lau wallahi. Da Allah ki ɗan yi haƙuri, ina kan aiki ne, zan kira ki idan na gama. Na gode, sai na kira. Gashi.
Kar ki sake min irin wannan. Ya kamata ki san cewa idan kina tare da ni, aiki na yake yi, ba lokacin ki ba ne.
Ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba. Gashi. Na gama, zan je gida.
Sai da safe.
To, ana ta fama da wahalhalu da Jamilu ko?
A'a, ko kaɗan.
Ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ai dole a gane akwai damuwa a tattare da ke. Ni a Hajiya, wai nawa ne albashin nata ne ma gaba ɗaya?
40,000 ne.
40 ko? To ina ganin bari a mai da shi 100,000. Daga wannan watan insha Allah.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ruma Sa'u, bayan hakinki da za a biya ki, ki tuna fa wannan aiki Akwai tarin lada a cikin shi, amma ki ƙara yin haƙuri.
Ƙwarai da gaske. Allah ya miki albarka.
Amin.
Insha Allah zan yi tafiya gobe.
Na gode Alhaji da Hajiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Zan je gida, magariba ta kawo kai.
To babu laifi. Allah shi albarka.
Iyayensa mutanen kirki ne. Wannan shi ne ya tabbatar min da cewa ba mutumin banza ba ne.
To amma me yasa yake yin abubuwan da yake yi?
Rahina kenan. Duk mutumin da yake da lafiya kwatsam ya zo ya samu kansa a cikin nakasa, to sai sa'a ki ga bai shiga wani canjin yanayi na rayuwa ba.
Amma kina tunanin hakan shine canza mishi rayuwa kenan?
Haka shine tunanin, saboda ko idan kika shiga falon gidansu za ki ga cewa hotunan shi ne a kafe da ɗakinsa, kuma yana murmushi. Ya yi rayuwa ta farin ciki da jin daɗi a baya.
Allah sarki. Allah ya gyara al'amarin.
Amin. Bari in zo in tashi in tafi in je in kwanta, don dare ya yi.
Tun yanzu? To Allah ya tashe mu lafiya. To sai da safe.
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Ka yi haƙuri don Allah. Ya isa haka! Tun da irin halinka mara godiya ga Allah. Saboda ka samu matsala a rayuwanka? Ka san babban matsala tunda baka san darajar ɗan adam ɗan uwanka ba. Ka wulaƙanta ni. Ka musguna min. Ka muzanta ni. Ka cutar da ni tare da abokan aikina da suka maka aiki a baya. Ka samu gata. Maimakon ka gode wa Allah tare da iyayenka ta hanyar kyautatawa bayan Allah, sai iskilanci. Ta wannan hanyar za ka saka musu. Wasu na a irin yanayinka ba su samu gatan da ka samu ba. Sai sun yi bara za su samu abin da za su ci a cikin bakinsu. Saboda kana da kuɗi, baka san ɗan adam zai iya maka ba a rayuwarka. Zan jure komai, amma ban da duka, saboda ni ba jaka ba ce. Saboda Allah ya ni talaka ina aiki a ƙarƙashin ka, sai ka ce za ka doke ni. Na barka lafiya. Ba zan iya yin aikin tare da kai ba.
Assalamu alaikum.
Jamil, lafiya na zo na ga gurin nan kaca-kaca haka, kai kuma kana ta kuka? Ina Ruma Sa'u?
Ta tafi.
Ta tafi? Ruwa baya tsami banza, ni kai mata.
Rasa mata inda zan fara.
Ya haƙuri, daina kuka. Kai haƙuri. Ya haƙuri.
Me kake cewa?
Ku kira min Ruma.
Baka da lambar ta ne? Ai na ɗauka ka sallame ta kamar yadda ka faɗa min jiya.
Ni ban sallame ta ba.
To me kai mata?
Matsala muka samu.
Me ya faru? Yanzu duk haƙurin yarinyar nan sai da ka san yadda kai ka kore ta, Jamil.
Hajiya, dan Allah ni ba na son tada maganar nan. Nazir ya san komai, ki tambaye shi zai miki bayani.
Shikenan, zan tambaye shi. Yanzu ya kake so a yi?
Ku kira min ita, saboda ni in na kira ta da wayata ba za ta ɗauka ba.
Salamu alaikum. Lafiya lau, amma fa ba kalau ba. Wai me yake faruwa ne kwana biyu ba mu ganki kin zo ba?
Da aka taɓa aikata abin da ya tsaya min a zuciya, ya daɗe yana min yawo.
Na san ba wannan abin ba ne ya sa ka sa aka ɗauko ni har gida. Haka kuma ba wannan dalilin ba ne ya sa ka uzura sai ka gani.
A iya tunaninki, menene ya sa na uzura sai an kawo min ke?
Dalilin shi ne baka samu damar yi min abin da kake so kai ba. Kamar yadda ka wulaƙanta sauran waɗanda suka maka aiki a baya.
Ba a taɓa ɗaga min yatsa ba a rayuwata, kuma ba a sa in sa da ni. Sannan iyayena ba su taɓa min tsawa ba tun da nake tare da su. Amma abin mamaki sai gashi kin faɗi kalaman waɗanda suka daɗe suna min yawo a kai. Kin san me hakan ya jawo?
Sai ka faɗa.
So nake na san menene shawararki game da yadda zan riƙa gudanar da rayuwata.
Har abadan da ke za na kasance.
Shawarata ita ce in tunatar da kai wasu abubuwa da wasu ba za su iya ba suke shakka da tsoron faɗa maka. Da za ka daina irin waɗannan halin da kake yi a yanzu, to da ka fi jin daɗin rayuwarka.
Kamar ya kenan? Baki san irin raɗaɗin da nake ji a zuciyata ba idan na ganni a zaune. Baki san irin damuwar da take damuna ba. Sai in ji duk na tsani kowa. Sai in ga kamar kowa dariya yake mun. Ina da gata, ina da komai, babu abin da na rasa. Amma wannan matsala ita ce ta tsaya min a raina.
Da za ka bani dama, da na taimaka maka ka fita daga cikin halin da kake a yanzu. Kar ka mance kamar da na faɗa maka a baya. Akwai wanda suke da irin yanayi naka ko kuma suka fi ka, amma babu yadda za su yi. Ka fi su komai, ka fi su gata. Me yasa kake fushi da abin da Allah ya ɗora maka?
Me za ki yi min wanda za ki fidda ni daga cikin damuwar da take damuna?
Abubuwa da dama idan har ka bani damar.
Na baki dama. Bana kallon films.
Za ka fara?
Anya ko ba ɓata lokaci ba ne kuwa?
Ina daga cikin tarin abubuwan da nake so na sanar da kai. Za su canza maka tunani, sannan kallo yana sa nishaɗi. A nan za ka ga wanda ya fi ka tsananin rayuwa ko kuma ka samu wanda ya daidai da taka. Lokacin za ka ji cewa ashe kai ɗan gata ne. Don haka kallon fim yana da matuƙar muhimmanci.
Allah ko?
Zan rayu da ke, zan mace in ba ke abadan da'iman rayuwa da ke.
Sannu.
Yawwa. Bismillah Allah.
Gaskiya kin yi ƙoƙari. Okay. Thank you.
Me kake so a kawo maka?
Ni kin san sai dai ke ki duba, dan ni ba ni da wata masaniya akan abincin Indiyawa.
To.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku da hutawa.
Sannu likita bokan Turai.
Ban dai latti ba ko?
Ah, baka makara ba, dan mu ma yanzu nan muka karaso.
Ka kawo mana tandoori chicken guda biyu, lamb biryani guda biyu, then butter naan guda biyu. Me kuke so a kawo muku na sha?
To ni iya ruwa ma in aka bani ya ishe ni.
Ruwa za ka sha? Kai fa?
Ni da abin da kika sha shi zan sha.
To. Ka kawo mana ruwa guda ɗaya, Chapman two cups.
Amma gaskiya Ruma Sa'u, kin san duk wata hanya da ya kamata ki bi ki sa mutum nishaɗi.
Na gode da wannan yaba da kai min.
Niki da godiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, har kin shirya?
Na shirya.
To sai mu je in rage miki hanya ko?
Ka bari kawai, direba zai je aje ta. Kai, akwai magana da nake so mu tattauna da kai.
To babbar magana an fara kenan.
To na gode da wannan damar da aka bani.
Mu ne muke da godiya a gare ki. Saboda ayyukan da kike ma har ya fi aikin da aka ɗauko kiki.
Haka ne. Sai da safe.
Mun gode, Allah saka da alheri. Allah tashe mu lafiya.
Ruma Sa'u.
Na'am, Hajiya.
Ka san magana da nake so mu tattauna da kai?
Na sani bana.
To wace magana ce?
Ka gaya mata kawai.
Na gode Ruma da irin kulawar da kike yi wa Jamil. Na ga gaba ɗaya ya canza, ya fita daga cikin kuncin da yake ciki.
Ba damuwa Hajiya, aikina ne na kula da shi.
Allah ya miki albarka.
Amin. Zan tafi gida sai da safe.
To Allah ya ba mu alheri. Na gode, sai da safe.
A gida za mu aje ki ko?
Na ɗauka sai mun je gida ka shiga ɗaki.
A'a, kar ki damu. Nazir yana gida yana jira na.
To shikenan, sai na sauka a gida.
Ina sauraron amsarki.
Assalamu alaikum. Sannu zuwa.
Yawa sandai. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kuma adalla.
Ƙanina ne, sunan shi Kabiru.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Ana da yin ƙoƙari ko? To ga wannan ka ɗan sha ruwa ko?
To, na gode.
Yawa. To sai na jiki.
Anti, kina da baƙo.
Baƙo kuma? Salamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam. Ruma Sa'u. Na kai wajen minti 30 ina jiran ki. Na ga kin ƙara ƙiba, kin ƙara kyau.
Dr. Salis, me ya kaka cikin gidanmu?
Na yi mamakin jin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai. Don haka, don Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Ruma Sa'u, mutum ya yi aikata laifi a baya. Daga baya idan ya gane kuskuren ya gyara. Kuma fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Ka ƙyale ni. Fice, ba na son ganin ka a gidan nan.
Ke Ruma Sa'u, wannan wani irin iskanci ne?
Yi haƙuri Dr. Salis, mahaifinta zai neme ka.
Ba komai, mama.
Bai kamata in rasa wani abu ta ɓangaren ki ba. Bai kamata rayuwata ta shiga tsananin tashin hankali dalilin ki ba. Ruma, ina son ki. Kuma wannan shine karo na farko da na furta ma wata ƴa mace cewa ina son ta tun lokacin da na shiga halin da nake ciki. Dan Allah dan Annabi Ruma, kada ki ce ba kya so na.
Akwai matsala.
Amma idan akwai matsala, ai akwai maganinta.
Ba za ka gane matsalar ba. Ta yaya zan iya soyayya da kai? Ta yaya keke zai kwatanta da jirgi? Ta yaya ƙwarya za ta hau kan dutse? Rayuwata da taka ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Saboda yanayin inda na yi tawa rayuwa, Jamil. Ka bar ni a matsayin da nake. Idan har kai min haka, to ba ƙaramin adalci kai min ba.
Ruma, kina so na? Ki ɗaga wayarki mana.
Ba ta da muhimmanci a wajena.
Har yanzu baki bani amsar tambayata ba.
Ina son ka.
Har abada da ke
Amma
Amma me?
Za na kasance.
Amma babu wata rana da za ka iya bambance tsakaninmu. Ko gori, ko wani sanadi da zai sa ka wulaƙanta ni, kuma ka yi ma alƙawarin ba za ka rabu da ni ba.
Babu wannan maganar. Kuma na tabbatar miki da yiwuwar hakan.
Salamu alaikum. Baba, ina yini? Na gaji. Ya wasu.
A jimana. A zan dan baku guri ke da Dr. Salisu, wataƙila akwai 'yan magana da za ku dan tattauna akan ɗan laifin da ya zo biko ne ya ji daga bakinsa. Ni zan shiga ciki.
To, baba, na gode.
Ina fata ba tsotsayi ne ya sake dawowa da kai ba.
Bahaushe ya ce kyan tafiya dawowa, kuma tsautsayi ai baya sa mutum ya dawo wuri.
Da za ka hanzarta san da ni dalilin da ya kaka gidan nan, to da ka sauƙi ɗin da ke cikin zuciyata.
Sai nake roƙi yafiya da gare ki akan abin da suka faru tsakaninmu da a baya. Sannan kuma ina so mu shimfiɗa sabuwar rayuwa daga nan har ƙarshen rayuwar.
Ka makara.
Ban gane na makara ba.
Saboda na miƙa wani zuciyata da ragamar rayuwata har illa masha Allah.
Ruma Sa'u, ba za ki iya rayuwa da wani ɗan namiji ban ba ni ba. Kar ki yaudari zuciyarki.
Doctor, na riga na gama yanke hukunci, don haka kar mu ɓata ma kanmu lokaci.
Me kike so ki ce?
Ka fita daga cikin rayuwata. Ka nisanta kanka da ni har abada.
Kin ga, tarihinki ba zai iya taɓa goguwa a cikin rayuwata ba. Kin ji ko? Kuma duk inda za ki je sai na riƙa bin sai na rushe gwamnatin duk wani ɗa namiji da zai shigo rayuwarki. Zan rayu da ke.
Ya na ga babu abin sosai.
Menene fa?
Na ga irin walwala da kike da ni da irin sakin jiki da murmushi da yake min duk babu a tattare da ke yau. Lafiya?
Baka lura da hakan ba ne.
To akwai abin da ke damunki wallahi.
Babu wani abu da ke damuna.
Ya kamata a ce yanzu na kai matsayin da zaki iya gaya min duk wata damuwa da take damunki a rayuwarki.
Babu komai.
Ki gaya min ko da ko so ɗaya ne.
Gashi.
Na ƙoshi. Ba zan sha ba. Kuma za ki iya tafiya gida.
Me kake buƙata a wajena, doctor?
Dama sake bari na shiga rayuwarki.
Ana dole?
Ana dai haƙuri.
Idan mutum ya ƙi haƙura, za a mishi tilas ne?
Ke dai zan miki tilas saboda na san cewa kina sona kuma ina son ki. Idan kika ƙi amincewa kuma zan biyo miki ta hanyar da baki taɓa tunani ba.
Ruma, lafiya? Me yake faruwa ne?
Ba komai.
A cikin ba komai akwai yawan tunani? A cikin ba komai akwai yawan damuwa da kasa magana? A cikin ba komai akwai takurawa kai? A cikin ba komai akwai hana kai sukuni da rashin magana? A cikin ba komai akwai kuka?
A'a.
Me yasa ke take ba komai din ta zo a haka? Ki faɗa min menene yake damunki. Saboda idan baki faɗa min ba, zan ɗauka a kaina yake wannan damuwar.
Ba saboda kai ba ne. Kuma ba na so ta damuwar ta zama taka.
Rashin sanar da ni shine damuwata. Ya kamata ki faɗa min menene yake damunki ko zan iya zare ki daga ciki.
Ka yi haƙuri.
Kin san zan iya zare ki a cikin rayuwata? Kuma idan na yi hakan babu wanda zai zo ya ce min na yi laifi irin wanda na aikata a baya ko? Wato ke kin iya kutsawa rayuwar mutum kenan. Har ya baki labarin rayuwarsa. Ya baki dama ki canja shi. Ki shiga cikin rayuwarsa. Ya saki jiki da ke har ya fara son ki. Amma ki gaba ɗaya ashe ba haka ba ne a cikin rayuwarki. Dama haka soyayya take? Idan ku haka ne.
Ba na so na saka a cikin damuwa ne.
Rashin saka ni a cikin damuwarki shine zai zama damuwata.
Zan baka labarina. Ina da aure. Mun yi auren soyayya da Dr. Salis. Muna matuƙar ƙaunar junanmu kamar mu haɗe kanmu.
Sanda aiki.
Yawa sannu.
Ya kamata dai ka ajiye game ɗin nan.
An yi game ɗin zan iya barin shi ko yanzu?
Dole ka ajiye shi. Ni ba na so ulcer ya kama ka. Bari in je in kama ka, ka sha sai ka ci gaba ko?
Lallai wannan likita ya samu likita mai kula da shi.
Ƙwarai kwa ni likita ce, domin a cikin bautar aure har da kula da lafiyar mijina.
To, na gode, kin ci gari.
To in ban ji da kai ba da wa zan ji? Kaga, bari in je in duba abinci a kicin kai ya ƙone.
Ya kamata. Ruma.
Na'am.
Akwai magana da nake son gaya miki dama. Na baki amanar kaina, ki kula da ni.
Ni ma na karɓa.
Shekara ɗayan da kika yi ba kenan, sai nake tunanin cewa kin manta da ni.
In shafa shekara 3 ina soyayya da kai, sannan kana tunanin a shekara ɗaya zan iya mantawa da kai?
To, kuma dai ya za a yi, sai dai a yi haƙuri kawai. Ya kamata ki gane cewa ƙaddara ta riga fata Ikilima. Na yi aure.
Dr. Salis, za ka san yadda za ka yi. Idan ba haka ba, wallahi sai na yi kaca-kaca da rayuwarka kamar yadda ka yi da tawa.
Doctor, lafiya tun da ka dawo naga kaman kana wani tunani-tunani. Me ke damunka?
Ni ko me zai sani wani tunani?
Ka yi mamakin gani na ko?
Wannan kuma wace ce?
Cousin ɗinsa ce.
Cousin ɗita ce.
Cousin ɗinka ce amma ban santa ba?
Lokacin da aka yi auren mu tana Ingila ne, tana karatu. Kwanan nan ta dawo. Wannan ita ce matata, Ruma Sa'u. Ruma Sa'u, Ikilima kenan.
Sannu da zuwa surukata.
Sannu amaryarmu. Amma fa, amaryar tamu kyakkyawa ce.
Ka san jiya ne fa ranar tunawa da cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan, shi isa kowane lokaci nake zuwa domin aikawa da addu'o'i na tsinuwar la'anta.
Maza maza ku bar gurin nan. Ba ku da labarin mai adda?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haƙuri shine maganin wannan musiba tare da addu'a.
Allahu Akbar.
Miyagun halaye mafi sharri a cikin su, ka ɗauki karan tsana ka ɗora wa wani musulmi. Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya ma mai ilimin da yake cikin jahilai, saboda haka same su da taurin kai.
Babu mutumin da ya cika goma. Kowa yana kuskure, kowa yana laifi.
Look at you, you are very stupid fool.
Ya ana nuna miki haske kina rantsa idonki?
Kai jama'a. La ilaha illallah.
Tashin hankalin da za a yi a gidan nan ba kaɗan ba ne.
Bude. Mun zo mu ɗau mataki a kai. Nan dukkan da ni. Allah na tunanin na mutu.
Fashi aka mana.
Wala mai sai ko mai dori ne.
Ị ga-ahụ ihe ga-emere gị. Onwe onye ihe tụrụ anya ọsọ ka nwa m ka ị na-agụ anya.
Abokina, yarinyar nan kyakkyawa ce sosai.
Zancensa kamar yadda wucewar shanu yake.
Idanunta tamkar farin wata.
Iska ne kawai take wahal da mai kayan kara.
Murmushinta tamkar furanni a tsakiyar damina.
Duk namijin da yake da yawan daɗin baki, to wallahi mayaudari ne.
Kai, waye baka ƙwarin gwiwa ka zo ƙofar gidana ka tsaya har ka ce za ka yi zance da 'yata? Sha sha sha. Mutu ka bani. Ya tsammani a caca na ciwo ta?
Haka rayuwa take. In yaro ya ce zai haɗi gatari, to sai ka sike mai kota.
Kana ji kamar za ka yi amai?
Eh, musamman ma idan na ci abinci.
Bawali kuma fa?
Jiya ma sau uku ina yi.
To shikenan, akwai a test da zan sa zan rubuta sai a yi maka, in yaso kuma zan baka wasu magunguna za su dan taimaka. Gashi nan.
Salamu alaikum.
Ikilima, ya kika biyo ni a ofis kuma?
Kewarka nake yi, shi yasa na ga ba zan iya jurewa ba, na zo domin na gama.
Amma kuma kin san zan dawo gida ko da kin jira na yi.
A gida, ka san kai ba nawa ba ne ba, ka san da haka.
Wannan shine dalilin da yasa kika na ba ta izini ta je unguwa saboda mu samu lokaci tare.
In dai haka ne kawai ka tashi mu koma yanzu.
Ki haƙuri.
Dakata!
Kin san yadda rayuwa take.
Ba na son jin komai daga bakinka. Wace iska ce wacce?
Ki daina ce mata da iska.
Ko?
Kin fita unguwa, ba mi da ke zaki dawo yanzu ba, me yasa kika dawo?
To mara kunya fitsararriya wacce bata san martabar aure ba. Yau zaki bar gidan nan.
Me haka?
Abin da idan ka ya gane maka. Na ce yau zaki bar gidan nan. Ka tsaya kika kafe ni da idanuwa.
Sai ki je ki yi da shi, dan da shi kike da matsala ba da ni ba.
Ni kamara?
An mare ki ɗan.
To ina so ka zaɓa ko ni ko ita.
Na zaɓe ta. Ki je, na sake ki saki ɗaya.
Saki ɗaya?
Bayan mun rabu da shi, na dawo gidanmu. Sai na nuna iyayena cewa laifina ne bayan na ba su takardar sakin da ya min. Daga nan mahaifina ya yi bakin ƙoƙarin cewa ya ga na koma gidan Dr. Salisu.
Amma abin ya ci tura. Sai na ɗau haƙuri na koma karatuna. A nan na je na yi OND ɗina a Polytechnic.
Na yi miki alƙawarin aure idan har kin amince, Rumsa.
Me yake faruwa ne?
Ba abin da ke faruwa.
A'a Jamil, ko dai ka ƙara yi mata halin ne?
A'a, ba abin da ya faru.
Ko me yake faruwa ne kullum cikin problem?
Babu komai Nazir. Ka shirya, idan Allah ya kai mu gobe za ka raka ni anguwa.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Baba, mun zo ne akan maganar auren Jamil da yake so ya na Ruma Sa'u. Tunda ka san suna son juna, shine muka zo akan maganar auren. A mana izini saboda mahaifinsa baya nan, shi yasa muka ce bari mu zo mu fara gabatar da kanmu kafin ya dawo.
A gaskiya kun yi kyan kai, kuma haka ake son dama mutum idan yana neman auren yarinya to ya nemi izini daga wajen magabatanta.
To, za mu ji daɗi idan aka ba mu izini, kuma za mu yi godiya sosai akan haka.
Haka ne, amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ban san ko ta taɓa gaya muku cewa ta yi aure ba.
Mun sani, ta gaya mana.
To, wannan dalilin ne isa dama na ce a ɗan bata lokaci, watakila za su iya sasantawa da mijin da ta aura.
Amma baba, ya kamata.
Dakata an gama, ba wai matsala ba ne. Ina so dai ku ɗan bamu lokaci mu gani.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka ƙyale bayan Allah nan su yi auren nan, ka taimaka mana dan Allah.
Kaga, ku yi haƙuri yara, ku ɗan bamu lokaci mu ga yadda abin zai kasance.
Shikenan, ba komai ba, mun gode. Bari mu je.
To, ai ba ku sha ruwan ba ku.
Mun gode.
Sauka lafiya.
Zan rayu da ke, zan mace in ba ke abadan da'iman rayuwa da ke. Zan rayu da ke, zan mace in ba ke abadan da'iman.
Tunda Allah ya sa Ruma Sa'u tana son ka, kaga komai zai zo mana da sauƙi.
Haka ne, amma soyayyar farko tana da tasiri a cikin zuciyar mace, musamman ma idan an kai ga aure.
Jamil kenan. To abin da zaka duba shine wancan zaɓin iyayenta ne, kai kuma zaɓinta ne. Kaga ai abin da bambanci ko?
Zumuncinmu da kai ya sa idan ka ya rufe akan ka tsaya tsayin daka ka ga abin da zai faranta min rai. Na gode Nazir.
Wannan kai ne ka koya min, domin kai ta ɗawainiya da ni, ka sa mahaifiyarka ta biya min kuɗin makaranta. Gashi yanzu ni na zama likita. Kaga ko ai dole ni ma in kula da kai.
Rumaisa'u, dubi yadda kika lalace, dukkin bikin rami.
Halin da na tsinci kaina ne a ciki ya janyo haka.
To, ki fito ki gaya wa mahaifinki abin da ya faru a zaman auren ku mana, har kuka rabu.
Ba zan iya tunkarar mahaifina da wannan maganar ba, domin ko ina jin kunyarsa, ina jin nauyinsa.
Rumaisa'u, mijinki na aure, ki kama shi da tsohuwar budurwar shi akan gadonku na aure, ki magana ya da keki har da takardar saki, kuma bayan shekara da shekaru ya dawo ya ce yana son ki, me zai miki a rayuwa?
Barka dai.
Barka.
Ba da kai nake ba, da shi nake.
Yawa, barka dai.
Jamil me nake ko?
Ko zan iya sanin ka?
Sunana Dr. Salis, ni ne mijin Ruma Sa'u.
Oh, tsohon mijinta dai ko?
Ko ma dai menene? Mu je a haka. Me yasa kake so ka sa kanka a hurumin da ba naka ba?
To ai duk hurumin da ga mutum ya shiga, kaddara ce ta kai shi. Kuma babu hali ka ce ba huruminsa bane, saboda Allah ne ya riga kai shi wannan matsayin.
Kar ka manta fa, musaki ne kai. Kana ganin zaka iya ja da mai lafiya?
To ai ina musakin da tayar maka da hankali. Kaga da lafiya ta kalau kenan, da sai in fita take ka.
Kai malam, da za ka zo ka dinga gaggawa mutane baƙaƙen maganganu.
Tun farko na gaya ma cewa ba magana ka bace wannan.
Kaga tsaya, tsaya, bashi. Ba dai magana bace? Gidan ta yazo, ina jin ka.
Ina so in ja kunnen ka, in maka gargaɗi. Ka fitar da harkar matata. Idan ba haka ba kuma za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Ko?
Eh.
Ruma Sa'u, don haka muka baki lokaci ko kafin wannan lokacin za ku iya daidaita tsakaninku da ke da mijinki.
Shi yasa muka so mu ji komai daga bakinki, shi kuma muka kirawo shi don a yi komai a gabansa.
A me za ki ce yanzu?
Baba, ku kuka haife ni, kuka man gata a duniya. Duk hukuncin da kuka yanke a kaina, na yarda da shi.
Dakta, yanzu me kake so a yi?
So nake a mai da auren mata ga naki.
To kin ji, ke me shawarar ki anan?
Inna, baba, na san wannan ba hurumina ba ne, kuma zan shiga hurumin da ba nawa ba. Ya Rumaisa ba ta son koma gidan Dr. Salis saboda ta kama shi ne da wata a ɗakin aurensu na sunna, da za ta yi magana sai ya dake ta.
Amma duk tsawon wannan lokacin me yasa ba a sanar da ni ba?
Haka ne. Yana daga cikin ɗabi'a mai kyau ɓoye sirrin miji duk irin halin da za a shiga. Kuma kai ka sanar da ni haka.
Eh, ni na sanar da ke, amma ni ya baki sanar da ni wannan ba.
Ko
Ai ina gaya maka, ita ƙasar nan ba abin da ka karanta ba, a'a, wace alfarma kake da ita, to duk abin da ka sani sai ai maka. Ba wai sai kana da karatu ba. Wa alaikum salam. Barka dai. Ina gajiya? Lafiya lau. To madalla. Ni ɗin ko? To do Allah ina zuwa. Zai bari mu ɗan gana. Bismillah, bismillah.
Ya mutanen gida?
Lafiya lau. Bismillah, bismillah, zauna. Ya ake ciki?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
To madalla.
To baba, ka yi haƙuri don baka san da zuwa na ba.
Eh, ba komai.
Wato na zo ne akan dalilin maganar Jamil. Saboda ban san dalilin ka na cewar ba zai auri Ruma Sa'u ba. Kuma a sanin da ne wa Jamil mutumin kirki ne. Da lokacin da muna makaranta da shi.
Lafiya lau, ya ake ciki? Kai kullum kana tafa kana karatu.
To ka ga laifina, ka san abin da ke gaban mu fa.
A to ai na ga yan department ɗin nan naku gaskiya suna bala'in karɓar wuta sosai.
Ba wanda baya karɓar wuta a Najeriya yanzu, musamman Saraki gajere, shi yafi kowa shanta. Ko kai, Saraki yana karɓar wuta. Shi yafi kowa karɓar wuta a makarantar nan.
Ai, kai dai bari kawai.
To yaya? Yana ganin ka zai ce 200. Kai.
Eh?
Me?
Kai ba ga wannan kyakkyawar yarinya ba?
Kai ka ga kyau, ni ban ga kyau a gurin ba. Ka tsaya kai abin da ya kawo ka makarantar nan fa.
Haba, duk wanda ya kalli wannan ai ya san kyakkyawa ce.
To ni ka ga budurwata. Ko ba gaskiya ba?
Kaga ina zuwa.
Kai, malam, ya ne?
Me haka? Ka dawo hayyacin ka mana. Ka ga mace dukkan ruɗe.
Ni dai zan tafi aji, ka san ina da test.
Sai ka shigo.
To shikenan.
Yawwa, wai wannan weekend din ina ya kamata a ce mu je ne?
Ai Eleganti za mu je mu yi flenjo mu ji daɗi.
Wai ku ba ku da wani tunani sai dai Eleganti?
Abokina, mu je wata restaurant mana.
Ba wata restaurant ya kamata mu je ba. Bari mu ga. Ya kamata mu je Bristol Palace.
Shikenan, Bristol Palace ya kamata mu je. Wai me yasa tunani na iri ɗaya ne ni da ke? Gaba ɗaya measurement ɗin mu iri ɗaya.
Ina ne Bristol Palace kuma?
Idan tunanin ka ya kai wurin, wata rana za ka sani.
Ke, ji mana.
Kai, waye baka dama zuwa ka ƙwalla wa ɗaya daga cikin mu kira a nan wurin?
Sunana Jamilu Mai Nage. Kuma na ga budurwa ce, kuma kowa yana da damar da zai iya mata magana ya ce yana santa. Shi yasa na zo ne mata magana.
To jikan Mai Nage. Amma dai ka san wannan mallaki na ce ko? Ni kaɗai ne nake da sai a kanta in ce a yi ko a bari. Ko ba haka ba? Haja ta ce. Daga ni sai ke.
Dole. To shikenan. Mu zuwa mu gani ni ko kai. Sai an ji ku.
Wannan ma ba ya faɗa ya ɗan taɓa ma fa.
A'a. Ke ki ji wannan da Allah. Wai ni zai zo wai ya kalla wai ya ce wai yana son ganin ki.
Da gaske ne ɗan gidan Alhaji Mai Nage ne?
Kewa ya sani ƙarya ne, kallon dangi ne. Ko ba haka ba?
Kai, ni fa abin da na gani wallahi bakina ba zai iya faɗa ba.
Me ya faru?
Ikilima na gani sun shigo tare da Jamil. Jamil Mai Nage.
Yayi kyau. A ina ka gansu?
Tare na ga sun shigo sun yi fakin sun shiga cikin cafeteria.
To wallahi sai.
Gaskiya ni ban ji daɗin abin da kai ba. Dan me za ka yi haka? A kan mace?
Ni fa ba wai dan ina soyayya da ita ne ya sa ni haka ba. Ba na so in ga ana cin mutuncin mace. Shi yasa duk inda na ga za a ci mutuncinta, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Naji, amma dai ka san ko ba komai ya kamata ka kiyaye mutuncin gidanku ko?
Haka ne. Insha Allah ba za a ƙara ba.
Ya mai jiki?
Sauki, sauƙi. Ya maganar fila?
Ba labarinsa. Sai saƙo da ya turo min yake cewa in jira sakamako. Dalilin haka ne yasa zan bar makarantar da magarin gaba ɗaya.
Me yasa kike so ki bar garin?
Yin haka shi zai kwantar min da hankali.
Ni kuma ki bar ni cikin wani hali kenan.
Tun da likita ya ce min ba za ka sake tafiya ba, ƙaddarar mu ta rabu. Jamil, ni mace kyakkyawa ce. Ya kake tunanin za ka kasance idan aka sallamo ka daga asibiti?
Shiru! Ki rufe mana baki. Fita na ce. Fita mana! Mara mutunci wacce bata san mutunci ba.
Tun daga wannan lokacin ba mu ƙara ganin ta ba. Wannan dalilin ne ya sa Jamil ya daina yadda da kowa. Ruma Sa'u ita kaɗai ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Domin ita ce ta dawo mana da shi daidai, kuma ita ce ta ɗora shi akan hanya.
Ikon Allah, gaskiya rayuwa ba ta da tabbas.
Shi yasa na zo da kokon barata, ina roƙon ka arziki saboda Allah da Annabi. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi.
Ka taimaka ka bar Jamilu ya auri Ruma Sa'u. Ka taimaka mana. Saboda ba na so in ga Jamilu ya koma cikin halin da ya tsinci kansa na damuwa a baya. Don Allah ka rufa mana asiri. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
An kai da ka dawo?
To, doctor, lafiya kalau. To, have a seat. Na ji daɗin zuwanka domin dama da baka zo ba zan aika a kirawo ka saboda ina son zan yi wata magana.
To Allah ya sa dai ba laifi muka ba.
A lafiya kalau, zan so dai mu zauna dai mu tattauna ni da wance kai da abokinka. To abin da nake so ya kamata da Allah muna so mu ji daga bakinka. Shin da gaske kana son Ruma Sa'u?
Alhaji, wannan tambayar da kai min gaskiya mai tsauri ce. Zan ba da amsa, amma akwai wani ɗan labari da zan sanar da ku tukunna.
Mu ba labari muka zo ji ba, ka faɗa mana abin da aka tambaye ka kawai.
Ka dakata. Saurara, ba na son sake jin bakinka. Right?
Lokacin da na rabu da Ruma Sa'u, sai muka ci gaba da rayuwa da Ikilima. Ƙazamar rayuwa. Ba aure a tsakaninmu, amma mun ci gaba da rayuwa kamar mata da miji.
Kin gama gudun naki?
Kai kuma waye?
Mallam dakata, wannan ba magana ka bace. Ido da nake yi domin ta sani.
Lokacin da ya mata haka, sai aka samu aka kama shi, aka je police station. A nan ne yake bayani, yake gaya mana cewa shi tsohon saurayinta ne, amma sai ta juya mai baya ta koma ga wani. Hakan yasa ya sa motarsa ya buge saurayin nata. Ita kuma ya ci alwashin duk lokacin da ya haɗu da ita sai ya ɗau fansa.
Ya sunansa?
Sunan shi Bila.
Bila?
Ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me ya faru?
Ai shi ne wanda ya bige Jamil da mota ya sanadiyar komawarsa gurgu.
Jamil ne dama saurayin nata? Ikon Allah.
Ai ita ma Ikilimar alhakina ne kama ta. Saboda cewa ta yi babu abin da za ta yi da Musaki daga ƙarshe.
Ka kwantar da hankalinka. Idan ka ganta yanzu, a naira ma ba za ka karɓe ta ba. Shi kuma halin da ake ciki yanzu yana birsin shi Bila ɗin.
To, magana dai ta zo ƙarshe. Kuma ku biyu zan gaya muku abin da ba ku sani ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Dr. Salisu. Bismillah, have a seat. Ana zaci ka sha'afa ka abin nan.
A yana jin kiranka na ce barin garzaya in zo da wuri.
Game da yaron wajena ne da soyayya ta shiga tsakaninsa da 'yar aikin gidana.
Wace yarinya kenan?
Yarinya da da kake aure kuma kuka rabu?
Ruma Sa'u?
Kwarai da gaske.
To.
Wato abin da yake faruwa shine ba soyayya ba. Na kasa gane menene tsakaninsu. Tsakani in the sense that soyayyar da take masa ta gaskiya ce ko a'a. To my suspicion cewa ko so take yi kawai ta gaji irin ainihin dukiyar da watakila zan mutu na bari. Shine nake so tunda kai Allah ya sa ganau ne kuma jiyau a cikin maganar, ka bani shawara menene kake ganin gaskiyar abu?
To gaskiya Ruma Sa'un da na sani ba na jin za ta yi haka. Ba na jin za ta yi soyayya da mutum saboda abin hannunsa. Saboda a zahirin gaskiya zaman da muka yi da ita, rabuwar mu ba laifinta ba ne, laifi na ne.
Laifinka?
Amma kuma tun da muka rabu har zuwa yau, ko iyayenta bata gaya abin da ya faru tsakanin da ita ba.
Haka ne. To alayi halin, ka san mutum tara yake bai cika 10 ba. Kun rabu, kuma yanzu baka san halin da take ciki ba. Na assignment ɗin da nake so in baka, da Allah ka ɗan bincika min. Tabbatar da me hakikanin abin da yake tattare da ita dangane da soyayyarta da wannan yaron.
Ba damuwa Alhaji. In Allah ya zan iya bakin ƙoƙari, akwai abin da zan bijiro musu da shi. Na san cewa wannan za ta samu mana hanyar da za mu iya ganewa shin da gaske take son shi ko kuma a'a ba da gaske ba.
To a ƙarshe na gane cewa yarinyar nan fi sabilillahi take son ka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ina so in ja hankalinka da cewa ita kaza kullum tana taka 'ya'yanta ne ba don ba ta son su ba, sai don ta ladabtar da su. Karka kamar wato na takura ka, don wasu iyayen sukan matsa 'ya'yansu da niyyar tarbiyya ba don su cutar da su ba.
Haka ne Alhaji.
Na gode baba.
Gaskiya ne baba, a cikin wannan maganganun akwai hikima a ciki. Kuma mun gode da ka fahimtar da mu abin da da ba mu sani ba. Allah ya saka da alkhairi.
To babu laifi, Allah shi albarka. Allah ya samu dace.
To, na ji daɗi da hakan kuma an yi kyan kai, kuma hakan ma ya sake ƙara mana fuskantar juna.
To dama saboda haka ne baba na ce za mu zo tare saboda in tabbatar maka da cewa na amince su zo su nemi auren Ruma Sa'u.
Ya yi daidai. Ruma Sa'u. Ruma Sa'u. A likita ne suka zo da shi da mahaifin Jamil suna neman aurenki. Idan kin amince sai ki faɗa a gaban kowa ya ji.
Har abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance.
Yaya?
Ina ganin ai labarin zuciya a tambayi fuska ai magana ta zo ƙarshe ai. Eh, ai sai dai ai mana addu'a kuma.
To sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.
Mutuwa za ta raba mu.